Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jikinta a matuƙar sanyaye ta furta, "Na gode, insha Allahu zan kiyaye. Allah ya ba mu iko gaba ɗaya. Amin, ki tashi mu shirin makaranta, lokaci ya ƙarato." Miƙewa suka yi suka shirya dukkansu cikin yunifom bai ɗaya, suka yi wa iyayensu sallama suka wuce, tare da jaddada a kawo wa su Nawaf abincin rana tunda su tun 7 suna can. Suna fitowa suka yi kicibis da Saif, a girmame suka gaishe shi ya amsa, idonsa ya sauka kan Shukuriya. Ya danna mata harara, ta yi saurin ɗauke kanta suka tafi. A hanya tunani take ita ta rasa dalilin Saif na ɗora mata tsana. Shin ita ta ɗora wa kanta zama cikin ahalin shi? Mema na lura da sauyawarta amma ta kasa magana, ita kanta ta san baya kyautawa ko kaɗan. Da yammaci da suka dawo suka samu Ahmad ya zo sakamakon labarin bayyanarta da ya samu gun Kanal. Ta yi mamaki ƙwarai da ganin ramar da sai lokacin ta samu labari ashe har kwanciya ya asibiti da ya ji labarin ɓatanta. Faɗa sosai ya yi mata kan kuskuren tafiyar da ta yi da kukanta da komai, ta dinga ba shi haƙuri. Har ya ware suka shiga hirar yaushe gamo. Kwanci tashi babu wuya wurin Ubangiji su Shukuriya karatu ya miƙa. Zamanta tsakaninta da su Momi babu laifi, akwai fahimtar juna. Haka Hajja ko da yaushe suna tare a manne da juna. Tana koyon abubuwa da dama. Wasu lokutan kuma ta keɓe kanta tana tunanin rayuwarta ta baya, tana jinjina karamci irin na Kanal. Lokaci zuwa lokaci Ahmad kan kawo musu ziyara daga Kano, suna jin daɗin hakan sosai. A hankali kuma akalar zuwan nasa ta soma sauyawa, kowa ya fahimci dalilin Shukuriya yake zarya a gidan daga Kano zuwa Maiduguri. Amma ko da wasa bata bashi fuska ba, Hajja na lura da ita, ta share ta gaba ɗaya. Ranar wata Asabar kwatsam sai ga dangin Ahmad daga Kano sun zo wurin Kanal roƙon iri. Ƙwarai Kanal ya ji kunya da nauyinsu yadda yake jin ba zai iya ba su Shukuriya ba, saboda ya fi su buƙatar ta, sai dai ya gaza fitowa fili ya furta musu haka. Hasali ma ya roƙi alfarmar su ba shi lokaci zuwa ƙarshen wata. Suka juya gida cike da gamsuwar girma da mutuntakarsa. A daren ya nemi ganin Shukuriya cikin sirri ya kuma samu ganawa da ita. Sai dai maganar da ya zo mata da ita ta ɗaga hankalinta matuƙa. Hakan ya hana mata bacci, ta dinga juyi a kan gadonta. Zuciyarta ta shiga tunani mai tsayi. Tabbas buƙatar Kanal buƙatar dubawa ce, haka kuma Ahmad shi ne sila ta haɗuwarta da Kanal. Anya tana da wanda ya cancanci amsa buƙatarsa irin Ahmad kuwa? Sai dai amma tana tunani da wane ido za ta kalli ahalin Kanal. Ba kamar Hajja da take jin ta matsayin mahaifiya ta kowane fanni ta rungume ta. Kwana ta yi bata rintsa ba, hakan ya haifar mata da kumburin idanu, ta yi zuru-zuru da ita. Ko da ta tashi ba ta da wani kuzari, haka take dalal. Haka ta tashi ba ta da wani kuzari. Ta zama wani sokul da ita. Hajja ta matsa mata tambaya amma babu wata gamsasshiyar amsa. Ba ta jin daɗi ne kawai. Da yammaci Kanal ya sake neman ta amma ta gaza furta masa komai, shi kansa yanayinta ya haifar masa da ruɗu. Yana tunanin ya rasa ƙudurinsa, ba zai taɓa tursasa ta ba. Bai sake neman ta ba, hakan ya ɗaga mata hankali, duk ta faɗa ta fita hayyacinta, ga Ahmad ya takura mata da waya kamar ya ci babu, banda tarin message wani na goya wani. Tun tana sauraron sa tana lallashi kan ya bata lokaci har ta tattara ta watsar da lamarinsa. Kanal bai kuma tunkarar ta ba sai ana gobe mutanen Kano za su dawo. Ya tara iyalansa gaba ɗaya ya yi musu gamsasshen bayani. Sun kaɗu da ƙudurin Kanal amma Hajja ko a jikinta. Ta daɗe tana hasko hakan ba kuma ta ga aibu ga hakan ba. Ta tabbatar Shukuriya alkhairi ce a gare su. Falon ya yi tsit sai sautin numfashi da ke tashi tsakanin Kanal da Hajja da Momi da kuma Mima da Shukuriya. Haka ya sallami kowa ba tare da ya ji ta bakinsu ba. Shukuriya tunda ta miƙe ta faɗa ɗakinta ta datse, ba ta sake buɗewa ba. Hajja da Mima sun yi bugun duniya ta ƙi buɗewa, babu abin da take sai kuka. Kwata-kwata ta kasa gano mafitar lamarin. Kanal sukuku ya wuni da shi, gani yake kamar ya shiga haƙƙin yarinyar. Yana son jin ta bakinta amma kuma yana gudun jin saɓanin buƙatarsa. Ya fi yi wa Shukuriya sha'awar kusanci da shi fiye da Jiri wanda ba ƙabilarta ba, ba ahalinsa da yake tunanin za su ba shi matsala. Ba su ba shi ba sai ita da ya kasa tantance ina ta dosa.
Can kuma Shukuriya kwana ta miƙa wa Ubangiji kukanta, Mimi kawai ta kira ta faɗa wa komai tare da ƙudurinta. Ta kuma ƙarfafa mata baya 100%. Hakan ya sanyaya zuciyarta, ba ta yi tunanin hakan ba. Washegari da sassafe gidan suka tashi da tarin aikace-aikacen tarar baƙi. Zuwa 10 sun gama komai, sai lokacin Shukuriya ta buɗe ɗakinta. Babu wanda ya bi ta kanta, ko da ta je ta gaishe da Momi da Hajja, kadaran kadahan suka amsa, Kanal kuwa da sakin fuskarsa hakan ya ƙarfafa mata gwiwar bayyana ƙudurinta kai tsaye. Mima ma ko kallo bata ishe ta ba, tana dawowa ta sami Mimi da Mamma sun zo da sassarfa ta ƙarasa ta karɓi Atif. Tana shafa kansa ya hau ɓangala dariya kamar gonar auduga. Mima ta dinga dubanta da tausayi, duk ta kaɗe kan ƙaramin dalili. Ajiye shi tai ta ɗauki yarinyar Mamma Farzana 'yar kyakkyawa sak mahaifinta ta yo. Sun ɗan taɓa hira, ta ajiye yaran ta shiga ɗakinta. Wanka ta yo cikin shigar lafaya pink. Da ratsin blue da fari, lafayar tana da tsada da kyau, an yi mata wata adon furanni da duwatsu baƙaƙe. Fuskar ta shar ba kwalliya sai hoda kaɗan da man leɓe da ta gyara girarta, gashinta kuwa haɗe yake guri ɗaya ya sha gyara da mayukansu irin na Kanuri. Babu shampo ko kaɗan, ta shafa turare ya kai kala biyar, duk aikin Hajja ne. Ta ɗaura abin hancinta blue ta fito tana sawo kai falon suna ta wasa da dariya, idanunta ya sauka kan Saif. Mugun kallon da ya watsa mata ya sa jikinta yin la'asar. Mimi na lura da hakan, haka ma Hajja. Waje ta samu kusa da Hajjan ta zauna gefen ƙafafunta, ita kuma tana kan kujera. Tana zama kamar an ƙulle bakunansu suka yi gum. Ƙarshe ma Saif ficewa ya yana amsa wayar da ta bawa kanta, wayar ta bogi ce kawai ganinta ne baya son yi. Miƙewa ta za ta koma, Hajja ta dube ta da kulawa. Ya kamata ki saki ranki Shukuriya, ki miƙa wa Allah komai. Babu wanda ya isa sauya rubutacciyar ƙaddara a cikinmu. Na tabbata rabonki da abinci tun jiya. Ki yi haƙuri ki sa wa zuciyarki haƙuri. Kar ma ta yi Hajja. Mu ba mu guje ta ba, ita za ta guje mu? Dakuwa Hajjan ta watsa mata, gidanku Mima. Gunguni ta hau yi, Mima ta bige bakin, ai kuwa kamar mai jiran kaɗan ta hau zagin Shukuriya. Tana faɗar maganganu son ranta. Kuka sosai Shukuriya take, Hajja ta ja ta ɗakinta tana lallashinta cike da nuna kulawa. Samosa da shayinta mai cinnamon ta kawo mata tana lallashinta tana bata, a haka Kanal ya same su. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, kai tsaye ya nemi ganinta ya fice. Ta yi jim ta kasa bin bayansa, Hajja ce ta ƙarfafa mata gwiwa ta miƙe ta bi shi. Ta falon ta ratsa ta wuce, tana ji su Mima na yi wa Mima faɗa, ta kaɗa kai ta shige falon baƙi. Das gabanta ya faɗi. Ta daidaita nutsuwarta ta sunkuya ta gaishe su, ta shaida muryar Alƙali Salman, ƙanin mahaifin Ahmad. Wata fargaba ce ta sake riskarta, anya za ta iya kaucewa buƙatar waɗannan bayin Allah? Shin idan ta yi hakan ba ta zama butulu ba kuwa? Shin wa ya kamata ta zaɓa ne, ra'ayin Kanal da iyalan shi ko kuma Ahmad? Amsar da ta gaza samawa kanta kenan ta jiyo sautin da ya ɗaga hankalinta. Shukuriya, mun ji abin arziki kuma dama mu ma haƙuri muka zo bayarwa kan mun janye saboda wasu dalilai, sai kuma muka riski abin alkhairi. Ubangiji ya tabbatar da alkhairinsa cikin wannan lamari ya kuma sa ki zamo mai biyayya ga wannan uba naki. Ita dai kawai jin su take amma ta kasa tantance me suke nufi ne, saboda gaba ɗaya ta rasa nutsuwa da kwanciyar hankali. Umarnin komawa cikin gida ta ji ana bata, ta miƙe jikinta har rawa yake yi ta nufi hanyar komawa. Ko ganin gabanta ba ta iya yi, kamar an tokare ta, ta ji ta yi karo da abu kamar mutum. Kafin ta gama tantance hakan ta ji an fisge hannunta, janta ake ƙi, ita dai ta zuba wa sarautar Allah idanu kawai tana dubansa. Kai tsaye ɗakinsa ya wurga ta yana huci ya danna sakata. Ya juyo a fusace ya tsaya yana ƙare mata kallo cike da harara. Kunnuwanta ya kama ya murɗa, ta ji zafi amma ta rufe bakinta da hannuwanta. Ta bugu da bango, goshinta ya fashe. Zuciya ta kawo ta iya wuya, ba wannan ne karon farko da Saif yake mata abu tana ƙyalewa ba. Tana ganin ƙimarsa duk da cewar baya ƙaunar buɗar idanu ya gansa, amma za ta nuna masa ba shi da wayo. Idanunta ne ya sauka kan wani kwaf da lemo a ciki, ta muskuta tana dafe da goshinta. Ta gama ayyana mai za ta yi. Yana nufo ta ta cammashe shi ta sunkuci kofin, bata tsaya ko ina da ruwan lemon ba sai cikin idanunsa. Ai kuwa ya yi baya yana murza idon. Ta yi wuf ta buɗe ɗakin ta fice da gudunta. Sai da ta saisaita natsuwarta sannan ta nufi falon, tana shiga ta tsaya cak saboda jin Momi na faɗi.
Ba fa dadinku ne zai aure ta ba Mima. Yayanku Saif ya nema wa aurenta. To da ya fuskanci Ahmad ya dawo da buƙatar nuna son ta, sai ya ɗauka mahaifiyarsa ta sauko daga ƙudurinta na baya, shi ne ya ba ta zaɓi. Hakan ya sa kika ga ta shiga wannan damuwar, kuma kwatsam sai ga shi iyayen Ahmad sun dawo kan cewar sun fasa. Saboda me Momi? Saboda ita 'yar gudun hijira ce. Wani duhu ɗib ya mamaye idanunta, ta soma dafa bango. Wani abu na juya mata cikin kanta kamar kiyashi yam. Kuka ma nemansa ta yi ta rasa, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Dangin Ahmad na gudunta duk da karamcin da suka yi mata. Kanal ya ji ya gani, ya san wace ce ita, ya karɓe ta a hakan. Ya raini rayuwarta, yake muradin haɗa ta da gudan jininsa. Zuciyarta ta tsinke, shin ta yaya za ta yi rayuwa da Saif wanda ta tabbatar duk ahalin Kanal babu wanda ya tsane ta tamkar shi. Wani maƙaƙi ta ji yana nanike mata a maƙoshi, ta jima a cikin halin juwa ta ɗauke ta. Ta dafa bango ta bi ta ƙofar ɗakin girki wuf ta faɗa ɗakin Hajja ta baya, ta samu bakin gado ta zauna. Zuciyarta ta bushe, kuka ma ya gagare ta. Ta dafe kanta da ke barazanar fashewa, sai lokacin kuka ya zo mata mai ƙarfi. Abbu, ina son sa. Zan aure shi ko don darajarka. Zan bi shi gwargwadon iyawata, duk da na san ya tsane ni, amma ba zan taɓa gudun ahalinka ba. Ballantana gudan jininka, yaron Hajja. Kuka ya sarƙafe Hajja da ta jima tsaye a kanta ba ta san da shigowarta ba. Tausayin yarinyar ya tsirga mata. Tana ganin tasku kala-kala, ta sani sun tauye ta na ba ta zaɓinsu, amma suna yi mata hasashen kyautatuwar gobenta. Ƙarasawa ta yi ta rungume ta a jikinta, ta ɗan tsorata, amma sai ta samu Hajjan na fidda ƙwalla ta shiga share mata. Sai da ta lallashe ta sannan ta hau tambayar dalilin ciwon goshinta. Ba za ta iya duban tsabar idonta ta ce ɗanta ne sila ba. Ƙarya ta yi mata suka wuce. A haka Nawaf ya shigo kiran da ta fice falo tare da Hajja, kowa ya hallara har da Saif da idanunsa suka yi jajir. Dariya ta so ƙwace mata ta gimtse ta. Ɗaya bayan ɗaya Kanal yake duban su, ya sauke gauron numfashi tare da duban su. Godiya ga Ubangiji da ya bani ikon ganin wannan rana bayan shuɗewar lamura da dama. Yau Allah ya cika mini burina da ya bani ikon ganin wannan rana da zan sauke nauyin da yake tattare da ni, Saifullahi. Ya kira shi da murya mai kauri ya ci gaba da faɗin, ina son sanar da kai cewar a baya na baka damammaki da dama kan fitar da macen aure, amma baka yi yunƙurin aikata hakan ba, saboda haka na yanke aura maka Shukuriya matsayin macen da za ka aura. Ko kana da abin cewa? Wani irin shock ya samu lokaci ɗaya ya ɗago tare da duban mahaifin nasa, bakinsa na rawa. Daddy, 'yar gudun hijira ce fa. Gaba ɗaya wuta ta ɗauke wa mutanen ɗaki sai sautin numfarfashi. Kanal idanunsa suka yi jajir da su. I, ita ce Saif, na san wace ce ita, shi ya sa na zaɓe ta ta zama makusanciya gare ka. Kasa tantance a wane yanayi yake, sai tsintar muryar Shukuriya ya yi tana faɗin, i Abbu, na amince, Allah ya tabbatar da alkhairi. Rufe taron ya yi da addu'a, duk suka miƙe baki ɗaya. Lokacin da Saif ya koma ɗakinsa, kasa moruwa ya yi. Juyi ya dinga yi yana mamakin Kanal, shin wai wannan wace irin ƙauna ce yake wa 'yar gudun hijira har haka? Ganin kansa na neman ciwo ya miƙe ya sauya kaya zuwa shigar ƙananun kaya. Ko mota bai ɗauka ba gudun Kanal ya fahimci fitarsa, ya bi ƙofar baya ya fice daga gidan. Kai tsaye kulob ya nufa ya samu waje ya zauna jefi-jefi yana duban matan da ke zagaye shi. Da alamun suna jiran kira ne. Babu wanda ya buƙata a ciki, lokaci ɗaya ya ji yana kewar Falmata. Wata tsanar Shukuriya ce ta sake dirar masa, ya yi imanin banda sanadinta da tuni Falmata tana tare da shi. Kwalaben gabansa yake duba birjik, duk ciki babu mai bugar da shi saboda ya saba kwasar su. Zuciyarsa ta ayyana masa, ka fara gwada syrup. Wato maganin tari na ruwa. Tuni shaiɗan ya yi galaba a kansa, take ya yi inkiya ga ma'aikatan suka miƙo masa. Kwalba biyu ya hambuɗe, ya ji ya sami yadda yake so, ya miƙe ya soma zagaye wurin. Ya tsani zina a yanzu, baya mararin kusantarta, balle ya samu ya rage zafi. Sai da ya ji kansa ya fara caji ya silale ya dawo gida. Ɓangaren Kanal, daren kasa rintsawa ya yi saboda damuwa, zuciyarsa na zafi. Yana tunanin anya bai zalunci Shukuriya ba. A haka Hajja ta same shi ta zauna jigum tana dubansa, nauyinsa take ji matuƙa.
Tun mai da ita da ya yi ya san kaf irin rayuwar da ta yi, ƙwalla ta cika mata idanu. Ta dafa kafaɗarsa. Diary ɗin hannunsa ya suɓuce ƙasa, ta bi shi da ido. Ta ɗauke ta ɗora a kan stool. Idanunsa jajir ya dube ta, mun san komai Hajji, daga ni har ke. Kar mu cutar da rayuwar Shukuriya. Kanta ya gingiringim ta share zufar da ke tsatsafo mata. Kanal, na sani. Na san haka, amma ya kake so mu yi? Me yasa baka ɗago maganar ba sai da ta amince? Jikinsa ya yi mugun sanyi. Ya dafe kai cike da tunani, zuciyoyinsu tunani suke. Wane muhalli Shukuriya za ta ajiye su? Anya ba su ci amanarta ba? Ba su ha'ince ta ba? Gaba ɗaya sun shiga matsananciyar damuwa, haka suka kwanta jigum, babu mai wani kyakkyawan motsi a cikinsu. Shukuriya banda juyi babu abin da take, har ga Allah tana hango rashin alfanun rayuwarta da Saif, amma ba za ta iya bijirewa Kanal ba. Ganin bacci zai ƙaurace mata ya sa ta ɗauro alwala ta dubi gabas. Washegari sukuku ta tashi. Da ke aikin Hajji ne tare suka yi komai, a haka ya same su a ɗakin girki suna yi tana janta da hira. Wani duhu ne ya mamaye masa zuciya, ya dinga jifanta da mugun kallon da ya haddasa mata mutuwar jiki. Ya sunkuya ya gaishe da Hajja, rage tsayi tai tana gaishe shi, ya amsa ba yabo ba fallasa. Uzuri ne ya kama Hajjan ta fice daga ɗakin girkin. Tana fita ya matso ya take mata ƙafa, ta rintse idanunta cike da ƙunar rai. Hannunta ya soma rawa, wuƙar da ke hannunta ta soma shiga jikinta. Muryarta mai sanyi cike da rawa ta furta, "Yaya Saif, hannuna." Yar tsigar jikinsa ta zuba, ya yi baya yana sauke numfashi, cikin akasi suka haɗa idanu. Wani irin shock ya ji a jikinsa, bai wata wata ba ya tankaɗa ta, tuni ta saki ƙara daidai lokacin Mima ta shigo ɗakin girkin. A kan idanunta ta yi saurin ɗora hannu a ka. Zare mata idanu ya fita da sauri, da hanzari ta ƙaraso ta dafa ta, idanunta jajir ta watsa wa Mima wani mugun kallo, "Cika ni." Bata taɓa riskarta a wannan yanayin ba, sai ta ji ba daɗi, ta sassauta murya, "Na san ni mai laifi ce, amma don Allah ki yi haƙuri." Jinjina kai tai ta riƙe mata hannun, daidai lokacin Hajja ta shigo a rikice take tambayar ta, "Mima, menene ya faru? Me ya samu Shukuran?" Bakinta na rawa ta ce, "Yankewa ta yi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.